Qala, idan wani abu ya taso shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya miƙe sai a yi sallah. Yawa, kaga ko tafiya aka yi, ana dawowa daga tafiya kafin a shiga cikin gida sai a zauna sai a yi sallah. Yawa, in gida ne tun da daddare ana shiga akwai sallah raka'a biyu da ake yi da farkon dare tun kafin ma a kwanta, kamar yadda cikin ruwayar Abu Dawud. Cikin dare akwai sallar da ake yi, kafin asuba akwai sallar da za a yi. Yawa, idan rana ta yi kafin azahar akwai sallar da za a yi, bayan azahar akwai sallar da za a yi, kafin la'asar akwai sallar da za a yi, magariba bayan ta akwai sallar da za a yi, kafin magariban ma an yi umarni an kira a yi sallah. Sallu qabla, me yake cewa hadisin nan, liman sha'a. Yawa, ku yi sallah, sallu qabla magaribi, sai ya ce liman sha'a. Yawa, ku yi sallah kafin magariba in dai rana ta faɗi, sai ya ce amma ga wanda ya so. To kaga sai ga wato zaga rayuwar shugaba sallallahu alaihi wasallam kusan cika take, ko da yin sallah ko da bayanin sallah. Ta nan zaka san mahimmancin sallah a cikin addinin nan namu. Yawwa, muhimmancin sallah kuma za ga da yawa a tafiyu da shugaba sallallahu alaihi wasallama yi, irin ziyarar sahabbansa da yake yi, za ga yawanci duk inda aka ziyarta sai ga an yi sallah. Ziyararsa gidan sayyidina Anas sallah, kaga ana zuwa sai aka yi sallah ana, wanda da Anas da wannan yatimin suna baya, ga kuma ita kakarsa Anas a can. Yawwa, kamar hadisin nan shi ma kaga da muka yi shi a cikin Muwaɗɗa, wanda aka je ina ji Banu Amr bin Aufin ne ko, kaga nan ma ana zuwa, kaga nan ma sallah aka yi. Yawwa, da zuwa Quba sai ga ya tabbata a cikin hadisi cewa duk asabar manzo Allah yana zuwa masallacin Quba, nan ma an je sallah. Yawwa, in ana a halin tafiya sai ga an rawaito akan dabbar abun hawa sallah. Yawwa, ana kan dabba ma, ko raƙumi ko doki ko jaki, sai ga manzo Allah nan ma sallah ake yi. In an sauka cikin dare sai ga sallah. A cikin ka duba a cikin Hajjatul Wada'i, kaga ana bacin an buɗe maka da aka zo nan gidan nan hadisin Umma Hani, kaga nan ma sallah. Wato rayuwar manzon Allah cika take da sallah. Ta nan za ga duk wanda yake wasa da sallah to alama ne wato babu ƙwayar addini a tare da shi. Babu ƙwayar addini a tare duk wanda yake wasa da sallah, yake ganin sallah kamar ba koyo ba ne, bai san ƙwayar addini ba, kuma bai biyo hanyar sufanci ba. Idan kuma ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne to bai san ɗariƙa ba wallahi. Yawwa, shi yasa kullum ina faɗa ita ɗariƙar Tijjaniya ga baki ɗaya ginshiƙi a cikin sharaɗin ɗariƙar Tijjaniya akwai yin sallah a cikin jam'i. Ba ma wai ka yi kai kaɗai ba. A ɗariƙa an kana yin sallah kai kaɗai to baka cika sharaɗin zama cikakken batijjani ba, sai an sami ka da yin ta a cikin jam'i. To ya kuma aka ce mutum kuma baya yin sallah, kaga ba zai zama ma almajirin Shehu Tijjani ba. Shehu Tijjani bai karɓe shi ya zama almajirinsa ba. Yawwa, to sallah tana da muhimmanci, kuma za ga dukkanin shugabanninmu nan za ga akan sallah za ga ba sa saurarawa akan sallah. Yawwa, na sha faɗa nan sanda Maulanmu Shehu Ibrahim ya zo ƙasan nan, kusan abin da ya ɗora wa su muƙaddamai aƙalla a cikin awa 24 kar a rasa mutum yana samun raka'a kamar 50 in dai muƙaddami ne. A ce tsakanin farilla da nafila aƙalla a samu kana kamar raka'a 50. Kaga farillai ƙwaya biyar, ina jin raka'a 17 ne ko? 17 ne. To idan ka ɗauko ka haɗa su da nawafil rawatib da kake na bayan salloli, ka kafin azahar huɗu, bayan ta biyu, kafin la'asar biyu, ga ta bayan magariba biyu, ta bayan isha biyu, ga kuma sallar dare da zaka samu ko raka'a 13 ko raka'a 11, ga kuma wadda zaka samu ta wadaha ko kai raka'a huɗu ko raka'a shida. Idan ka haɗa sai ga kusan 50 ɗin ta fita. Saboda can hadisin Isra'i ko ai asali sallah 50 aka faddanta, daga baya aka mai da ita biyar. Sai to aƙalla shi muƙaddami kada a same shi da ƙasa da baya yin sallah raka'a 50 tsakanin farlansa da nafiloli, in ji Maulana Shehu Ibrahim. To yanzu in shehu zai gaya wa almajiransa haka muƙaddamai, kaga wanda zai zo har yana wasa da sallah, ka san bai san Shehu Ibrahim ɗin ba ne. Wallahi bai san Maulana Shehu Ibrahim ba, kuma bai biyo hanyar Shehu Ibrahim ba. Yawwa, in dai shehu zai wajabta wa muƙaddamai samu raka'a 50 a dare da rana, Kai kuma ka zo kana tunƙawo kai masoyinsa ne, amma ba ka damu da sallah ba. Wannan shi nuna baka san shehu ɗin ba. Yawwa, wannan wanda suka zauna da shehun ne sai ya gaya mana haka. Allah samu dace.